Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Kuna sauraron mu on Kibla FM, we come in peace. Sunana Fuad Umar. Mun zo mu faɗi muku gaskiya kamar yadda muka saba faɗi muku. Duk lokacin da muka appear live on Kibla FM, za mu zo mu faɗi muku gaskiya ne. Don da kake sauraron mu, ka kira brothers and sisters, ka ga musu muna live on Kibla FM, za su ma wannan delivery na yau. Again, website mu shine www.kiblafm.com. Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara, wanda ke Kano State, Nigeria. Yanzu nan da muke magana yana cikin kurkuku. Each and every day da ke spend wannan wurin nan, akwai maganganun da ke tasowa, kuma za mu zo mu ci gaba da tattaunawar mu, mu clear wasu air, mu set wani record kuma straight. Yanzu nan gear up, gear up, ku samu ruwa kuma mai sanyi. Zai very engaging. Let's go right now. Beautiful. Duk da kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar, na ce muku welcome to Kibla FM. Website mu www.kiblafm.com. A kan wannan site, in ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan wannan site nan ku re-listen from A to Z. Don farko har ƙarshe shirye-shiryenmu za ku same su kan wannan site nan. Akwai kuma wani ɓangaren kuma da yake kana da wani sako ne, za ka rubuto saƙon na ya kai gare mu. In akwai need mu respond back, to mu yi maka wani rubutu in return. Amma in dai ka rubuto gaya ne, to ba ka samu wani response, domin Kibla FM ba rubutowa gaya, ba zuwa Kibla FM gaya, ba kira Kibla FM gaya, ba zuwa Kibla FM kuma gaya. Shigowa, kirawa, rubutowa, wato duk wannan duka bayan shiga ya Kibla FM. Kamar da kuka ga mun rubuta, wanda yake kuna kallon kan screen ku, wanda kuke ji kan radio equipment ku, ku za ku ji magana mu ne. Muka ce the biggest mistakes of Sheikh Abdul Jabbar. Wasu sun ce, "Wow, biggest mistakes," bi ma'ana manya-manyan mistakes na Sheikh Dr. Abdul Jabbar cikin wannan abin da ya kawo har aka je aka kulle shi kurkuku da cewa ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na farko, no one is perfect. Don mutum kana da shortcomings. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba exception ba ne, shi kuma yana da shortcomings. Wani irin mistakes ya yi? Ya yi mistaking? Ya abin kuma wannan mistake ya contribute to wannan current situation da yake ciki da haka shi kurkuku? Ina ce sakiyan wannan magana duka shine maganan da aka yada cewa ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da su maluma suka yayyada wannan abin, suka ce wai shi wannan malami Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara wai ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ne da main, shi ke sakiyan. Amma sai na ce ya yi mistakes, shi kuma ba perfect ba ne. Misalai cikin wannan mistakes din nan, Kibla FM mun faɗi muku gaskiya left and right. Muna sana, amma mun faɗi muku gaskiya left, right, up and down. Mun ga muku yadda magana yake. Ba masumi ba ne kuma ba kuma wato ba shi beyond mistakes. Ya yi mistakes, yasa za mu duba wannan mistakes nan. Na farko, babban mistake na Sheikh Dr. Abdul Jabbar shi ne wannan bawan Allah yana da saurin yadda. Babban mistake na Sheikh Dr. Abdul Jabbar shine yana da saurin yarda da mutum ko mutane. Wannan na ce don mutanen da suke kusa da shi da suka san shi sun san wannan. Yana da yadda da mutum.
Yana baka benefit of doubt kowane lokaci. Mutanen da yake wasu suna musu mummunan tunani da wasu shakka domin wasu abubuwan da yake sun gan tare da su, in suka zo kusa da shi, she shi ya yadda da su, bai masa musu, bai musu wannan mummunan tunani cewa sun ya su zalunce shi ko su mishi wani abu. Researching da muka yi Cable FM ya nuna kaman wannan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi wannan mistakes cikinsu da yake nan, saurin yadda da mutum ko mutane. Ta wannan kuma sai mu ce wani abu ne, miscalculation ne da yake bai help shanin tafiyan shi na da'awa ba. Don da'awan da yake yin da yanda yake samun mutane ana sauraron da'awan shi, da yanda mutane matasa musamman suke samun amfani cikin karatun shi. Wannan momentin nan, saurin yadda da mutane ya invite maka kuma miyagun mutane, domin sun zo with different decoration, sun sa riga kamar masoyinka, to sun san kamar wani shi da ka zo ya maka marhaba da zuwa, da ka zo ya yi saurin yadda da kai, hannun shi na nan a buɗe ya karɓe ka. To daga Kano, Nigeria, kowa san wannan, duka su sun san wannan. Mutanen da yake ana kazantansu, ana kyamansu, in suka zo wurin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, sai ka gan ya karɓe su, su zauna, su yi magana, ya mutunta su, ya girmama su, su ci abinci, in yana da wani taimako ne kuma ya ba su, su tafi da shi. Mota za ku shiga ne, ka mishi karan iyalinka, yana da shi ne ya cire ya taimaka maka, ka je ka ciyar da su. Yarda. Ko ka wallafa wani karya ne, ka zo ka ce mishi matanka ba ta da lafiya, kana neman wato ya taimaka maka, zai baka. Ba da cewa a je a yi bincike a duba shin haka nan ba ne. Sheikh Dr. Abdul Jabbar kenan Kabara, wanda ke Kano State, Nigeria. Da ka zo ka ce mishi kana da wani machine da kake aiki da shi, motorcycle ya bata, yana nan, kana yanzu kwana 3 ba ka samu kai aiki ba, ranka ya bata. Kar ka damu, in ya duba abin da ke aljihun shi, she cire ya baka, je ka gyara wannan motorcycle nan, ka koma aiki ka ce da iyalinka. Inda yana da shi, in ka zo mishi da wani kara ko ka zo kana neman wani assistance from him, shi cire shi baka. Ba da wani bincike ce a je a duba shin gaskiya ne wannan jarabta ya kasance tare da kana da wannan problem, shi baka. Ke sa yawan yardan nan da ya yi ma mutane da mutane da dama, ina ce ya bari ya saba da wannan abin, har wasu miyagun mutane su kuma suka samu suka penetrate, suka get closer to him, suka get closer to him. To wannan mutanen nan ka same su daban-daban daban-daban, tunda yanda shi rayuwar shi yake kenan, yana yarda da mutum, bai maka mummunan zato, bai tunane kamar za ka zo ka mishi wani wato zamba ne. A'a, ko kai ake duban kama daga Kano na ana gan kai mutumin banza ne, mugu ne, mai dauda, mai kaza ne, in ka zo wurin shi, she wanke kwakwalwan shi, ya maka marhaba, zauna, karatu ka zo yi, ai karatu. Kana son ka ci abinci ne, in akwai ku ci tare, ruwa ku sha tare. That's it. Trust, yarda. Kashe mutane kuma da suke nisa suka gan kaman bawan Allah nan yanda yake kenan. To kaga nan she suka samu loophole, anyan da za su shigo su kuma su zauna tsakanin masoyan shi, su yi kamar su kuma suna son shi. Shi yasa ka gani wannan ya buɗe ƙofar na wasu mutanen da yake sun take wannan yawan yardan shi nan for granted, suka using shi against him.
Sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ina ga muku all the time, in za mu yi magana, za mu faɗi muku gaskiya ne kowane lokaci. Za mu muku gaskiyan magana, za mu gaya muku kowane lokaci. Mutum ka process wani magana na nan, in an yi maka shi yau ba ka ganewa, amma ka kwanta kan maganan, kafin washe gari ka fahimta wani abu, ka gane kaman kai gashi na bin karara. Biggest mistake na Sheikh Dr. Abdul Jabbar again shine saurin yadda. Za ka samu wasu su sun yi wani lissafi, suna gan kamar wani mutumin banza ne, wani ya yi mishi wani zamba, wani bai son shi da alkhairi, wani ga wato niyan shi banzan niyya ne. Amma wannan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar sai ya ba mutane haƙuri domin a tausaya ma wannan bawan Allah nan, kar a duba shi da wannan duba a ce an kore shi ko a'a, babu alaka tsakanin su da shi. Trust, yadda, yana da yawan yadda da mutane, ya kawo mishi wannan elementin nan. Ga elementin nan, she wani lokaci ya zo Sheikh Dr. Abdul Jabbar, she ka gan yana magana shawara, yana kuma magana tunanai, yana magana da duka almajiran shi ko wakilan shi. Amma she zamana wannan mutanen da yawan yarda da son mutanen da ya kawo su na suna zaune wurin nan, amma ba da niyan sun zo su zama na soyayya so domin Allah da Nabi ba ne, ba da wannan niyya ba ne. Abin da ya sa na fari haka nan, duk lokacin da kake tare da mutane, an samu wani jarabtan da zai zo ya gwada maka gaskiya wannan mutanen suwa suka zo cin abinci kawai, suwa suka zo neman su samu wanda za su shiga mota su sha kunu ko fura da shi, suwa kuma suka zo wurin nan su yi na Allah da Annabi. Jarabtan nan ya zo, in jarabtan ya dawo kuma lokacin za a gane wannan mutane suwa suka zo, wani irin zama suka zo yi da shi. Domin tunda ya yarda da kowa, yana wish dukansu well, ya buɗe hannun shi ya karɓi dukansu, amma yan wayan shi musulmai ne. Amma jarabtan ya zo domin ya gane su wane ne wa. Dole ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, back in the days, zamanin da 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 da, wayanda kuke sauraron mun Kibla FM kun sani, da musulunci ya zo daga Makka, manzo Allah ya yarda da mutane, bai kyaman kowa, ya yarda da mutane. An samu wanda yake shi sunan shi ma banza banza ne, kai ko kare unguwan ma yana kyaman shi, amma manzo Allah ya karɓe ka. Ta wannan anyan nan aka samu wasu suka bi suka zauna da manzon Allah, amma she Ubangiji ya nuna mamaki kaman wannan mutane da wasu suka zo suka zauna da shi nan, munafukai na tsakanin su, wasu nan ba sun zo su yi Allah da Annabi da shi ba ne. Shaka reveal mishi, aka reveal mishi domin mai manzo Allah bai musu kwankwanto ba, ya invite suka zauna, ya taimaka musu. Amma an bi cikin wannan anyan nan aka penetrate cikin system manzon Allah, mugayen mutane suka zauna tsakanin shi da su. Ubangiji ya reveal musu lokacin da ake neman trustworthy people to step up to the plate, sai wannan miyagun mutanen nan suna betray manzon Allah, suna gwada the true colors. Da aka zo aka kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar, aka ja kulle shi kurkuku. Ina ce it was a very sad day. Sad. Wasu suna murna. Ina mamaki kaman kai, shin wanga mutane murnan me suke yi? Ina tambayan kaina domin I don't get it. Har ma na tambayi wani Da ya zo yana murna, ya turo muna wani, wato wani video ne yake ce, "Oh, an kama Sheikh Abdul Jabbar, an kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar." Na mishi magana, na ce, mutumin ga wai na matanka da 'ya'yanka, kama wanda aka kama shi aka ja kulle shi, shi zai ciyar da su, su ci su sha? Ka ce kana neman taimako ka biya kuɗin makarantar 'ya'yanka, wannan abin shi zai biya musu? Na mishi tambayoyi, sannan na tambaye shi me ya kara ma shi wannan mutumin nan. Ce min gaskiya ba abin da ya kara mishi dai, ya dai turo muna ne. Ce na ce, to ka gani mu muna son ka turo muna wani abin da yake zai kara mu ne fawo, ba irin wannan shara ba. Mun san zalunce shi, mun san kaman an zalunce shi, amma kun ga wani ejentocin azaliman shi yana jin daɗi, hankalin shi kwanci. Nike tambaye wani kuma na ce, a doki baban wani kan bai wani laifi ba an zalunce shi, a doki mijin wani bai wani laifi ba an zalunce shi, aka mishi karya da kage da kasafi, aka je aka saka shi kurkuku, sai ka zo gida kana jin daɗi. Kai kana da hankali, menene rewardin ka? In dai ba kiyayyen kungiyanci da irin wannan poisonous hatred da ya shige jikinka ba, me za ka ji daɗi ka celebrating this? Ba nothing to celebrate. To wannan mutanen nan da suka ta buga kalangu suna jin daɗi suna kazan nan, je cikin Kano ka gansu, ka gansu yanda suke haka suke. Gashi yana tafiya, amatan shi ya yi ruwa-ruwa, ya jike, jikin shi karni, yanda suke haka suke, ba wani sake, ba wani ci gaba cikin rayuwanku. Yanzu wannan kage da kasafin da kuka mishin da me ya change muku? Bai change muku anything ba. Domin already ba wani abin da za ku achieve, sai dai ku celebrate kamar kun yi, kun yi, kun yi ma innocent person kage an kulle shi. Shine abin da kuka samu kawai, babu wani abu kuma bayan shi. Kai da kace kana da wani abin da yake kai achieve, zo ka gaya mana tun ranar da aka kulle Sheikh Dr. Abdul Jabbar, me ka samu na kari cikin rayuwanka? Haka ni wasu ma da kanshi bayan sun achieve wannan abin nan, sai suka rasa yanzu kan wa za su tashi kuma ina za su bi, domin ba na yi, ba na yi. Shaka mai da wannan bawan Allah nan da wannan kage da kasafin da aka mishi, aka mai da shi topic da yake ya kamata ta bugawa kai, ana ta zuga mutane, ana ta karɓan kuɗin hannun mutane. That is it. To yanzu wannan mutanen duka me ya sake musu? Nothing, nothing. In mai shi guji yake ci, in ka je ka gan shi kafin a kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar, har yanzu gujiyan yake ci. In shinkafa yake ci, in ka je ka gan shi har yanzu shi ne. In yana tafiya matan shi ya ruwa ruwa, ya yi dauda, haka nan yake, ba abin da ya sake maka baba. Wannan mutanen nan gaskiyan kenan. Nan Kibla FM an faɗi maka gaskiyan nan ko ka ki kaso, amma ka je ka kwanta ka yi tunanin shi, ka gan kaman ba mu entertain lies, kariya. Mun faɗi maka abin nan yanda yake, black and white. Muna zuwa with peace. Amma ko wasu da sun ji Fuad Umar, shi jiki suna girgiza, suna feel wato wow, dai zo faɗi wannan azaliman nan ke na fau. Tun wannan mutanen azaliman nan kenan. Amma masu son gaskiya, kunnin su ke jin gaskiya, yake karɓan gaskiya. Da mun sallama ba su firgita, sun san kaman gaskiya za a faɗi musu. Kuna sauraron Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, bayan ya yarda da mutane, ya inviting su wannan mutane, ya buɗe kofan shi, ka shiga ka fito. In ka zo wurin shi yana ci abinci ku ci, in akwai ruwa ne a baka ruwa ka sha, ko menene da ya kamata a yi maka na danwa shi yi maka. Amma wannan mutane ana kyaman su, amma shi bai kyaman su. Shi ka mishi miyagun mutane iri-iri, kala-kala, kowa ya zo. Amma bawan Allah yana zo ne innocent. To yanzu an yan kulle shi, case ya tashi, Ran mutane ya bata kaman an zalunci wannan bawan Allah. Duk lokacin da wannan bawan Allah ba karatun shi ɗaya, ku ji da kyau, ba karatun shi ɗaya tun lokacin kowane recording kake da shi, kai je ka kawo wani guntun recording fa, in ka kawo cikakke, ba karatun da yake soma bayani da bai yi addu'a, salati kan ma'aiki cikin wannan karatun ba. Ya yi karatu ya tashi ya wuce, bai yi ma manzo Allah salati ko ya yabi manzo Allah su ɗaya ba, ba taba samu ba shi na. Amma she miyagun mutane suka cire wani few seconds cikin wani bayanin da yake, suka ce ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi rayan shi duka yana mishi salati, in ya sallah kuma duka shi ya mishi tayya. Ya ce wasu saboda manzon Allah da iyalin gidan shi ya rasa komi duniya ya yarda. Sai suka zo suka yi talla suka ce ya zagi manzon Allah, ko yana zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ban mamaki, wasu mutane na nan ba su tsoron ciwo da mutuwa, suka ta yadawa, suna ta yadawa, suna pollute hankalin mutane domin a juya ma wannan bawan Allah. Masallacin Sheikh Dr. Abdul Jabbar da suka zo suka kulle daga Kano, akwai manyan-manyan loud speakers da yake ana kira sallah wuri, aka kuma suna zikirorin su kana ji. Tun wanda suke wannan unguwan sun gama Kibla FM. Wadu ba aka zaka ta ji suna ta yabe maki, suna ta salati ga annabi. Wai aka zaka ta jin kan wannan loudspeaker nan suna ta salatin manzon Allah, suna ta zikirorin su, suna ta salatin, suna ta yin kullum loud wangan kenan. Ba ka taba zuwa wurin ka zo ka wuce ka ga suna buga wani wakan Michael Jackson ko wani wakan wato Celine Dion da wani, a'a, ba taba yi ba. Daga ana kira sallah she zikirin Allah da kuma salatin manzo Allah. Wa abin da suke yi wurin kenan, kuma kowa na jin cikin Kano nan, kowa na ji abin da aka ba ta baka jin wani abu kuma daban. Amma she wasu suka yi sakaci aka rude su, aka ce mishi wai yana zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Unbelievable, just unbelievable. Ni ina cikin ƙasar mu USA, cikin American gada abin ya develop, ina shake kai na, ina mamaki, ina kamar wow, wani irin system of extremist minded people suke da interest cikin cook up a lie against an innocent person. Ya ban mamaki. Akwai wani mutum, shi nan shakiyi ne, amma wai shi malami ne. Abin da yasa na ce shakiyi ne, wani lokaci she ka ga ya yi audio, Brother Fuad, kan lahiya, she mini wani larabcin nan, in yi larabcin da ya kare, she tattaba wasu addu'a ka dai kare kai, she turo, she sa mini wani hannu hannu hakan ga na girmamawa. Ashe mugun mutum ne, mutumin banza ne, ni ban sani ba. Amma sha'anin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ga shi ya fito da character shi. Ina nan bayan an kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar an kare, she ga mutumin ya mini audio. Audio ya zo yana cima Sheikh umman ma'aifiyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar ta rasu, yana ta zaginta, yana sine mata, yana ta zaginta. Na kama na ce, kai malamin ga kake wannan magana? Wai eh, shi ne. Sai na ce mishi, to ka gani da Kibla FM mun gaske muke so ana yi da shi. Kai yanzu nan ma'aifiyan ka santa? Wai bai santa ba. Baka santa ba? Wai bai santa ba. To ba laifi. Shi Sheikh Dr. Abdul Jabbarin nan ya zo ya zage ummanka ne, ya ci mata mutunci, ya walakata da yadda kake yin ga. She ce in bari gani zai kawo mini audio. She na ce, hey, danwa, kawo mini audio inda Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ci mutunci mahaifiyarka. Na ce mishi, wallahi na ransa da girman Allah, in ya kawo muna wannan audio nan, mun buga shi kan Kibla FM, mu ce gashi nan ya ji ya ci mutunci uwar baban, ga baban kuma ga abin da ya faɗi mishi, alkawalin da muka yi mishi kenan. Amma je ka kawo wannan audio nan. Na san bai yawa.
Da ya tafi ya yi shiru, na bi shi na ce, "Hey, dan wa muna jira, oh, za mu yi Magrib, muka kare Magrib zan turo muku ku gani." Shikenan, har yau aban bai dawo ba. Sai dai ya zo yana ta wani maganganu daban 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 daban, maganganun baya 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 baya. Na ce, ka gani, ka ga yadda ka zo kana mini magana farkon nan, inda kamar wani agwagwa kake magana da shi, sai yarda da magananka, domin ka zo ka faɗi mishi ga ka da wani gemu, gemu na she mai she sabani kamar kai mutumin kirki ne. Amma sai na ce, ka zo gonan Fuad Umar, wannan gonan Fuad Umar na gemu bai firgitar da kowa wurin fa. Gemun ka yawan shi bai firgitar da mutum. Girman manyan manyan lugar larabcinka bai firgitar da mu fa Kibla FM fa. Zo ka yi gaskiya kawai, kasuwa ba ka fail. Na sassake mishi, na sassake mishi yadda ya kamata in sassake mishi, hankali ne kwanta. Na kare, na dibiya shi cikin wannan, na kama shi, na jefa shi cikin gulbin mutanen banza. Eh, da akwai wani gulbin da yake na discover kan mutumin banza ne, shi wulga ka ciki. Na wurga shi ciki, na cikin gulbin nan. Kila ma kadodin ma sun canye shi, domin ba mutumin kirki ba ne. To Sheikh Dr. Abdul Jabbar, cikin yawan yadda da mutane ya zamana wasu da yake lamarinsu akwai shakku cikin shi, suka zo suka zauna kuma da riga cewa su kuma almajiransa ne. Amma kamar da kuka sani, mu Kibla FM, abin da kake yi muke aunawa, muna kallo a diddibiya she a yi magana. Da ya samu case in, gaskiya ya zama court case, an bukaci lawyers, lawyers su tafi court a ji a yi abubuwan. Shaka cewa an samu lawyers nan, muka ce masha Allah, an samu lawyer, amma dai ana nan ba jin komai, a ta sake maganganu, ba samun press conference, ba samun komai. Na ce shi muka sake wani magana, muka ce kamar gaskiya bawan Allah nan Sheikh Dr. Abdul Jabbar an kama shi na kurkuku, an ce an doki lauyoyi, lauyoyin kuma wannan shanin ga ba abin da yake kamata ana yin shi ana boyewa ba, so a fito a zo a gwada kamar da defending shi kan wannan kage da kasafin da aka mishi cewa ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata su ta fitowa suna hold wato press conferences every now and then, ya so a jona ma tun da aka an doki lauyoyi, an doki lauyoyi sun je sun ba sa abin da suke ciki ba. Shaka ce wasu sunan lawyer nan Rabiu. Da aka ga haka gaskiya ka ce lawyer, kagan yanda shani yake, ya kamata ka fito ka yi magana, ku ta ba da update, domin akwai bodies in duniyan da yake suna buƙatar wasu official responses ko correspondence wurinka. Corresponding ne zo wurinka ya doki value a san kamar legal team shi suna magana, suna wato bari public suna samu wasu credible information. Shi yasa yana da very vital ana samun wannan engagement ɗin nan. Duk duniyan da aka waye haka ake yi, cikin ƙasar mu USA haka ake yi. Amma yanda ake yi nan kamar wato abin nan ba na doubt. To sai na fara pinpoint wasu abubuwan da wannan lawyer nan yake yi da ni kuma yana create mini wasu doubt. Ina gan kamar nan ganga, nan ganga, nan ganga, kai yanda lawyer da yake yin nan bai so ya fito ya sacrifice kanshi ya yi aikin nan, domin as though kaman he's not all in. Yanda na fahimci abin kenan. Shi yasa ya kamata a duba lawyer na yi mishi magana, a ta checking shi, in dai bai da competent ne, hey, a nemi wanda suke da competent a sa su cikin abin nan su move forward, domin daga a court ya kamata kwararrun lawyer ke sai wurin nan. Amma shi lawyer nan gaskiya yanda yake abubuwan shi nan, wani lokaci muna so mu yi magana da shi, shi baka wasu silly excuses, excuses nan bai make sense, amma wurin shi na ga kaman ya convince ka, amma abin bai make sense. Mu take note, muna take note, muka zo muna pinpoint kamar hey, abubuwan da baban yake yin nan akwai shakka cikin shanin shi. I don't think kaman baban nan yana interesting, bawan Allah nan a cikakkiya tana cikin shanin. Akwai wani abin da yake muna gani.
Wasu ka cewa ka ce shi lawyer nan nan, wasu suka fara rubuto to Kibla FM, wallahi Kibla FM, shi wannan mutum da kuke magana shi kuka ce kaman akwai wasu kura-kura cikin abubuwan da yake yi, ai muna son ku gane babban almajirin malam ne. Eh, ina cikin katatti manyan-manyan almajiran shi wanda yake ya yarda da su ya fi kowa. Shi wannan lawyer nan yana tare da malam kusan shekaru kaza kaza kaza. Ai ku ba ku sani ba ne, shi yasa kuka faɗi haka nan. Muka ce musu kaman ba wannan ba ne, shekaru nawa kake tare da mutum kaza kaza nan, ba wannan ba ne. Wanga sha'anin court case nan ake yi, an je da mutum court, an ce ya zage ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Defense nan da ya kamata na buga wannan, mun gan kamar lamarin wannan lawyer na ko wani wasa-wasa cikin, sannan kuma wasu shakku-shakku na cikin abubuwan, abin ya yi sketchy. She wani cikin su ya ga mini wai a wannan magana kamu tawo da wannan magana, shi wannan babban almajiri malam ne, malam ya yarda da shi, yana cikin the most trusted aide wato na malam. Kuma muka ce ba wannan ba ne, aikin nan ne da ake kallo, duniya suna witness, suna kallo, ana yi yadda yake, an gan ko na duniya ana yi, an saba yi sha ana compare da wannan, ba ka ke yi ba. Abin nan kaman ba fitowa kaman za a mishi wannan aikin nan. Sai sa in kai kana mini batu babba almajirin shi da sauransu, ka aje wannan gefe, ba batu almajiranci muke yi ba nan, muna batun aikin da ake yin nan, akwai shakku da kuma sketchy ne cikin wannan shanin lawyer nan. A yi maza maza a duba cikin abin da ya so a san a way forward. Oh no, ba haka nan ba ne, kai ba ka san shi ba ne. Ai mu ne su, shi mutum ke ga mini wai su ne Ashabul Kahf, su suka san shi, wannan yana cikin kwararru, brilliant, wato malam ya yarda da shi 100% ba mai shiga tsakanin su, ba kaza kaza. Ce dan wa shi abin ya baka ma aushi. Suka ce mini wai to yanzu za su fasa mini wani kwai. A shi wannan lawyer nan bai so ya fito da kanshi ne, domin ai mun san Kano yanda Kano yake, shi yasa ne yake taka tsantsan, bai so a yi kaza. Sai na ce ha, bai so ya yi me? Wai bai so ya fito da kun san Kano yanda yake, security condition nan, in ya fito da kanshi aka gane kaza kaza, ya wato mutanen gwamna da ɓangaren su sun tashi su ce kaza. Duk wannan duka sai kara sa min shakku. Na ce no, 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 no. Wanda kuka ce mini kaman masoyan shi ne 100%, kuma abin da ya same shi ya same shi, shi kuka ga mini kaman bai ya fito domin condition na yayi kaza, sai sa ne ba yin wani abubuwan nan, amma kaza kaza. Na dismiss wannan abin na ce no. In dai shi kana ga min kaman Malam Abdul Jabbar ya yarda da shi haka ne, shi kuma ya yarda da shi haka nan, to shi ne na farko ma da an ce waraka an fara kafa press conference nan, ana fitowa a address duniya domin mutane masu dokan information su samu wani abu authentic. Shi ya kamata ana yi. Muka masa, muka masa, muka ce to ni example, zagin da aka ce ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na shi ne muka ce karya ne, kage ne, based on the evidence kan shi muke siye. Amma su suna batun tarihin ƙungiya, wanga malam ya yarda da shi da sauran. Na ce musu, hey, listen, listen, an kare ku je ku na mu mun gan sketchiness, sketchiness gashi nan, abin nan bai da clear. Ah, shi nan loyalist ne na malam, kaza kaza kaza, ya sa abin da yake yin lokaci kaza, shi sa bai fitowa domin wuri na yanda yake nan kaza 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 ne, shi sa ne. Shi na ce musu to in dai haka nan ne, ku nemo wanda yake shi ya yi bold ya fito, in ya yarda kaman Sheikh Abdul Jabbar yana kan gaskiya, an mishi kage ne, kasafi, aka ce ya zage maki, ku nemo wannan mutum she shiga gaba, me shi ya je aikin shi ba da tsoro ba, domin ya sai na tsayi kan gaskiya. Amma duk wanda kai shakka baka son ka fito wai domin kaza kaza kaza, to duk wanda kake da zurfin tunani ka san kamar mai shin nan yana shakka innocence mai shi kenan. In ba haka ba, bai da need kana wannan tsoron nan, domin it comes to the job. Aikin wannan lauyoyin kenan. In ka aikinka na lawyer yana zuwa dai, in wani ka yadda da innocence mutum, kana fito wani ka defending shi wato 100%, baka wani shakka shakka. Amma shakka shakkun da yake yin nan, A nemo wani a kara ya su fito. Kuma press conference ne ya kamata a soma yin press conference nan. In ba haka ba, duniya an ta yada karya. In kowa faɗi sha ce kowa na faɗa nashi, amma in legal team suna magana, suna address media kamar yadda duk da aka advance duniya ke yin nan, abin ya samu ya shiga da ya kamata ya shiga. Sannan kuma ga wasu manyan-manyan organization da muke mun san su, suna neman wannan corresponding na ya kai gare su, amma bai fitowa. Shi aka ce an samu wani lawyer kuma ya zo, sunan shi Bakaro. To shi Attorney Bakaro aka ce to yanzu shi ya fito, za su yi aikin nan. To yanzu out of nowhere kuma sai wanda aka ce wai shi na tare da malam shekaru kusan 10 ko 6 nan, yanzu shi kuma da Bakaro ya zo, shi yanzu ya get ready, shi ma ya fito yi magana. Na find wannan move na very selfish and fishy fishy, domin ba she wani lawyer ya zo ma ba, kai da yake an ce kai na Dr. Abdul Jabbar ne, aminin shi ne, ya yarda da kai day one, ya kamata ka so mai irin wannan abin da, amma dai kun ga excuses za ka bayar. Shi yasa da zu nake faɗo kaman yarda da mutum da buɗe ƙofa mu kowa marhaban nan ya buɗe, different kind of people sun zo, kuma mai shi ya stay da kai 2 years ne, 3 years ne, 4 years ne, easily sai ka doke shi kaman wangan ga hike ya yi maka ko menene ya defending ka in aka zalunce ka. Amma it turned out kaman that was not the case. That was not the case. Abinda muke faɗi wannan shega shi nan accusation, shi wannan lawyer ya karɓi kudade, ya je ya yi kaza, kudade kaza sun biya hannun shi nan. Lawyer nan yana wato magana da wancan ɓangaren. Nike wani magana before wanga abin ya faru, na ce kamar yadda ga shi lawyer ne ke yin na, kamar wato yana represent, ku ji da kyau, na ce yadda shi Rabiu yake yin na, in ka duba abin nan duka, kamar yana aiki ne ma wancan ɓangaren nan. Domin in ba haka ba, ya su za su ta fitowa suna faɗi magana legal team Sheikh Dr. Jabbar da ke hannunka, kai ba ka yi wannan abin nan? Sai suka ce mini, a nin bari, ni dan bari. Wasu elements suka ta defend kamar shi lawyer shi ne, shi kaza ne, shi kaza ne. Ta ce to wanga mutane suna feel kamar they know it all, shi yasa bari su proceed, just go, mu dai mu yi tattaunawa mu dai as an independent body, ya so mu ci gaba. Ana nana nan da abin ya fashe, aka zo aka ce Rabiun ya yi kaza, Rabiun ya yi kaza, Rabiun ya yi kaza. Sai na je na nemo shi wannan cikin wasu su ɗayan da ke gaya min kaman loyalist malam ne, kaza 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 ne, kaza ne. Sai na ce mishi kaman, "Hey dan wa, ka ji abin da ke faruwa?" We eh, sai na tura mishi wannan abubuwan saƙon shi nan duka da ya zo na mini, na cewa mu janye wannan tunanin, kana sai kan wannan magana har yanzu? Shi ce wallahi based on abubuwan da ya faru yanzu, ya janye wannan maganan nan. Kuna sauraron Mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wai yanzu ya yarda da magana nan, ya janye wannan maganan nan lokacin da muke, domin shi ce ta push, shi ta push wannan kuma shi kuma wai yana cikin mutanen media team Sheikh Abdul Jabbar, su kaza su kaza sun san shi da to. Na ce kai, kana sai ka wannan magana na, wai ya janye. Sai na ce mishi yes, dole ne ka janye. Mu muna sai kan dusin nan muna kallon kasa. Sai sa muka zo muna magana, kaka yi gaggawan pop, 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 trying to prove kamar you know it all. Samu hankuri, ku duba abin na gyara. Akwai abin da ake so shine adalci a adalci, period. Ba wani abin da ake buƙata kuma, babu, ba wani abin da ake buƙata. Tun lokacin da wannan case in Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya tashi, Kibla FM muna ba da dama kowane ɓangare, ka yadda ya yi laifi ko ba ka yadda ba, zo ka faɗa naka. Akwai wanda suke rubutowa su ce sun biya kuɗi a bari su yi magana kan wannan abin, shine wani kaza kaza kaza. Ba ɗayan da aka karɓi CD hannun shi ko wani naira hannun shi kamar zo ka yi magana, babu. Amma ku tambaye su, sun gaya muku suna cikin wanda suke rubutowa su ce sun biya kuɗi kaza a bashi awa ɗaya, sun biya kuɗi kaza. Ba ɗayan da aka karɓi wannan kuɗi hannun shi aka ce zo ka yi magana, sam. Domin Kibla FM babu buƙata.
An ce an zage Manzo Allah, yi ma wani kasafi, kage, ana nema a gane gaskiyar na mu karɓi kuɗi. Ba kuɗin da aka karɓi, ba wanda aka karɓi kuɗin shi. Nan duk inda kake she ka gane kaman ba mu buƙata CD hannunka komai. Ba mu buƙata. Abinda muke buƙata ne a yi gaskiya, a yi adalci. Wato goal nan ɗaya ne, shine innocent person nan an mishi karya, mishi kage, shine that's it. Sha clean shi, a clean shi ya kare. Amma ba wanda aka karɓi kudanin shi, amma kana suna nan sun san kansu, wasu suma suna saurara. Ni ne wani kaza kaza, shi kuma ya neme a bashi dama yi magana, ya biya kuɗi kaza. A a a, in ka ce kana ɓangaren gadi, ɓangaren ga sun baka izini ka yi magana on their behalf. In ɓangaren nan sun ce eh, kai representative su ce ka yi magana da muryansu, zo, ba bukatan CD annunka. Amma kadi komi ba, amma kadi komi ba. Amma me akwai wayan da yake su suna ci abinci da wannan shanin ga suna nan daga Najeriya arewa sun bugu, su abinci suke ci da shi, su suna ci abinci da shi. Amma mu, we don't need it, ba mu need wannan abin nan. Mu muna need gaskiya ne, adalci kawai. Duk wanda muka gan kuma kaman straight kana tafiya inda ya kamata, muna son wato effort ka ne je far. Amma in dai ka doki abin da ka buga politics da shi domin kai ka ci ko a ka samu suna, ka samu wani popularity, you crazy. Wannan abin zai fito da bawan Allah nan daga sarkan nan ne? Ba zai fito da shi daga sarka ba, shi dai kara sa shi cikin sanani, ya spend more days wurin nan than deserved. Shi ne matsalan nan. Yasa tun lokacin da muke magana muna saya mu yi magana yadda ya kamata based on fact and evidences. Nan Kibla FM ne, nan Kibla FM ne. Yasa yadda yawan yadda da wato mutane wanda yake ana kyaman su ma, Sheikh gan Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana yarda da su, yana son su, ya buɗe hannu ya kama su, ya aje su su ci su sha. Shi bari wasu mutane suka zo suka zauna da shi shekara 3, 4, 5, sha ce hey, wannan yana cikin babban masoyan shi. Eh, in ka zauna da shi shekara 1, 2, 3, kana cikin babban masoyan shi. Ta wannan ba haka ake auna masoya ba. Yanda ake auna masoya shine lokacin da mai shi zai nuna soyayyen nan ya nuna, ba lokacin da ake zama ba wani jarabta za ta kaba kana ta hey, kai masoyin wani ne, kai kana so wani. A lokacin nan ko karen gwama ya haifa da shi ma masoyi ne, ko karu kan gwama su ma sun zo su tsaya wu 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 su ce su ma masoya ne. Domin me? Ba wani testing da za a demand ka prove kanka, ka prove kamar kai maso kana so. Amma da jarabtan ya zo, gan kamar da yawan masu hai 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 masoyan nan ba su da wani na ma bai so ma a gan shi. Sai dai yayi magana ma yayi magana in sunan shi Abdulaziz, ya kuma ce kaman sunan shi wato Kabiru Unguwan Rago daga cin Kano kaza kaza, sai saki. Yana tsoro, yana tsoro. Kun gani? Amma lokacin da yake ba wannan jarabtan nan, kaga me shi ya fito kan video, a shi ne kaza kaza, sunan shi Abdulaziz, ka Amirul Wa'izi na Allah, muna tare da kai, Allah yi kaza, maganganun manya-manya Hausa, manya-manyan Hausa. Domin lokacin nan ba wani abun da yake ana bukatan a test wannan son da kake mishi nan, abin bai zo ba, abin bai zo ba lokacin nan. Yasa da yawan mutane in kana tare da su, in wannan jarabta bai zo maka ba, kaka ta saura kullum kana samani kaman kana da masoya da yake su suye su maka ko menene. A'a, da yawan sun jarabta ya zo, wallahi sun gudu. Ka yarda da su zuciya ɗaya, kana gan kaman an zalunce ka, sun saya su buɗe bakin su su yi magana su wato. Amma a'a, wasu na nan in jarabta ya zo dai, a'a a'a. Kuma ku sa ido ku kallo ran da Allah zai sa wannan bawan Allah a sake shi lafiya, kesin ga ya kare. Za ku ga wasu mutanen da suka je umura sun dawo, wanda suka je hijiran sun dawo.
Wanda suka bobboye cikin dakinsu sun fito yanzu, muryansu ya dawo, su yi magana. Wanda suke jin kunya a gansu a ce ma kamar su ma sun ce bai zage ma'aiki ba, su kuma yanzu sun fito gaba gaban za a doki video a gwada goshin suna walkiya, su riƙe manyan-manyan tasbi, ga tumbi ana nuna gwaninta. Kun gansu daban-daban, iri-iri. Me yasa lokacin ake waso su? Don lokacin nan ba wani jarabta, ba wani wato abin da yake ya kamata ka yi strong, ba abin da yake ya kamata ka saya ka faɗin gaskiya, komin dacin ka faɗi, babu. Iza kowa ya clean. Amma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, duk inda kake sauraron mu duniya yanzu, wasu kuna zaune kan kujeranku mai taushi, kamar da ni na confess na gaya muku jiya, na yi magana da wani bawan Allah. Da na magana da wannan bawan Allah nan, na magana da wannan bawan Allah, sai na gama wannan bawan Allah nan kaman wai da Allah, Brother Fuad, ka kai fushi domin akwai wasu mutane su kaza ka. Sai na ce mishi kaman, kana ji? Wai eh. Kana ji? Wai eh. Da ka kira ni yanzu nan, wani abincin marmarin da ke gabana da wani wato expensive organic drinks da ke gabana, naman da nike ci na wato turkey, very well seasoned, ina zaune cikin air conditioner, ina kallon CNN abin da ake yi, ina jin daɗi. Amma kagan wani abin da ya kamata mu tuna ne, wanda bai yi komi ba, bawan Allah, yana zaune kurkuku yanzu ga fawo. Wanga abin da mu muke jin daɗin shi, muga shi na zaune kasa kasa, ina kwana kasan nan, kasa yake kwana, ya zauna yana duban yaushe za a kawo mishi abinci, in an kawo ba shi ya ci, ya kare wani rubutu ya kwanta kasan na wani. A wato ba domin komi ba, wa domin wasu shakiyai su mishi kage da kasafi. Shi yasa mu abin na ba mu aushi in muka ga wasu na wasa da shani, suna son su yi wani shakkanci da shi. Yana ba mu haushi ne, domin na tunawa da wannan shin ce kaman, can you imagine, wani na nan ga situation da yake cikin, ga abin da ke damun shi, sai kai kana yawo kana son ka karɓi coins, kana son ka kaci wani abinci da wani shani, kana son ka sasa kuɗi aljihunka na wasanni da shanin nan. Ba mu da haƙuri wannan elementin nan. To wannan elementin kuma sai ina ji sai ka ga wasu cikinsu sun yi zafi, sai suna cewa kaman wai yanzu ni kuma na ce ba na sake ra'ayina game da maganin cewa kaman Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya zage manzan Allah. Kun ji shakiyai. Wannan maganan nan, kamar da na faɗi tun farko, Sheikh Dr. Abdul Jabbar, again ina repeat, kamar da na faɗi tun farko, Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara an zalunce shi. Abin da aka ce ya yi ƙarya ka mishi. Bai taba zagin manzan Allah cikin rayuwar shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Duk karatun da yake yi bai tashi washe ya yi ma manzan Allah salati. Duk sallan da yake shi ya mishi salati cikin tayya. Bai taba zagin manzan Allah ba. Amma shaka waye gari aka zo aka yi wasa, wato abin yana da ban dariya. Sai kuna expect kamar mu independent minded person kamar ni, ni man tashi in ce na yarda da wannan kage da sharin da aka yi ma innocent person. Principle ne yana da ƙarfi o. Principle na da ƙarfi, ba irin wanga abu ake ba ka sake ra'ayina kan wannan abin gau. A ba ka yawa. Ba ka ya ka sake ra'ayina. Ba ka isa ka sake ra'ayina kan wannan abin ba. Ra'ayi nan ya complete. Ina sai kan baka na Sheikh Dr. Abdul Jabbar innocent ne, bai zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. He's innocent. Abin da ya sa na conclude kan wannan evidence, hujja, dalilai mun tankade duka kakaf. Duk wanda suka ce ya zage manzalan da suka kawo duka, sai suka kasa.
She su ce muna, eh, ai bai zage shi ba, amma maganan da yi nan bai kamata ba. Na ce, to me yasa kuka yi ma mutane karya, kuka ce ya zage manzon Allah? Kun gan ko jama'a? To ta kaka zan tashi in ce wai na sake ra'ayina? Mu ba wannan mutane ba ne. A sam, mu ba wannan mutane ba ne. Zagi manzo Allah ba ƙaramin abu ba ne. Inda gaskiya ya zage shi ne, habba, ai da mutum, ai da kun ji magana. Amma yanzu alhakin shi ake ɗauka. In mutum kai ka sani, ka fita cikin kawai, ka san kamar innocent person ne, wasu ke da sabanin akida suka je suka masa, suka kulla mishi wannan abin. Period. Ka kama abin da ke gaban ka, amma kaka mishi mungun fata. Shine maganan nan. Nan Kibla FM ne fa, mun faɗi muku gaskiya yanda ya kamata. Kuma wasu kuma mutane suka ce wai na kawo wasu sunaye guda biyu kuma na ba wasu, wato Ashabul Naira da Ashabul Cash. Suka ce wai su ba su da wani wato abin da ake kiran Ashabul Cash da Ashabul Naira, na kawo wannan suna, su dai sunan su Ashabul Kahf. Na ce muku bai yiwuwa ku zamo Ashabul Kahf kawai, bai yiwuwa. Domin me? Domin cikin ku akwai munafukai. Munafukai nan su ne ya Ashabul Naira, Ashabul Cash. Mutanen ƙwarai nan su ne suke cikin ƙungiyar Ashabul Kahf nan. Sai sa bai yiwuwa dukan ku ku zamo Ashabul Kahf. In kuka ce dukan ku Ashabul Kahf ne, bi ma'ana kuna kan tafiya ɗaya, a bai yiwuwa. Akwai wanda yake yan ɓata gari ne, wanda yake za su yi abin da yake ya ci karo da tafiyan da kuke yin nan, wanda yake sun ci abinci da wannan shanin nan, sun ci kuɗi, sun ci amana. Wannan mutanen nan kuna so ni kuma in ce kamar su kuma Ashabul Kahf ne? In na faɗi haka na ana zage dukanku. In na faɗi haka ana zage dukanku. Shi yasa nike zuwa da wannan sunaye in ba wasu mutane wasu ɓangarorin da suke wannan mummunaye halayen nan, su san kamar da su ake, amma ba kungiyanku duka muke wannan zargin ba. Shi da dalilin ba da wannan sunayen nan, kuma ba kanku kawai ba ne. Akwai su Narakatiya, na ba su Narakatiya, na ba yan Kudiyaniyun, na ba yan wato Ashabun Naira da sunan shi, na ba kuma yan Asadun Naira, na ba su kuma Narakatiya, na ba ga sunan Kudikatiya, yan Kudikatiya, yan Narakatiya, yan wato Sidikatiya, Dalakatiya, yan Kudiyaniyun, yan ga sunan sunayen da na domin duka a bambanta, a bambanta. Don yanzu ga duk wanda ka gan ya damu yana zafi da batun wannan suna lakanin da na ba wannan mutane miyagu da suke Ashabun Naira da Ashabul Kashi nan, to me shi na ciki? Yana ciki. Yasa bai yiwuwa mu kwaba masauran nan da yake a ce wai duka suna wannan abin da bai yi. Amma wanda ka ga yayi zafi, to in da ka ba da wani taimakon kaka bi kan mishin nan, yanci nan ne, yanci nan ne. Nan Kibla FM kenan. Da ba mu san mu buɗe phone lines ba, amma mun buɗe phone line na yanzu nan. Wanda kake sauraron mu yanzu, in kana da wani contribution, wani magana ɗaya biyu, mun buɗe phone lines nan, za ka kira, ka zo ka faɗi. Again, in kana sauraron mu Kibla FM, kana da wani contribution, wani magana ɗaya biyu, ka kira yanzu nan, ka zo ka faɗi. Mun doki kira kusan ɗaya ko biyu. Shi sa again, in kana sauraron mu Kibla FM, ka yi kira, ka zo ka yi wannan maganan nan, ya so mu kulle phone lines nan. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shi da kanshi wato mutum ne da yake yana nazari, yana karatu, yana nazari, yana karatu, kuma matsayin shi na malami, in Allah ya fidda shi cikin wannan jarabta, ba shakka zai gano wasu abubuwa kuma da dama. Ba shakka mutum baka bin ciki wannan jarabta kuma baka gane wasu abubuwa, bai kara zuwa maka clear. As of this moment ga, na yadda, na believe kamar ya learn wannan lessons, abubuwan da yake characters mutane da dama ya gane, ya gani. Kuma going forward ya san da zai apply wato trust, yardan shi kan mutane, ya sani. Za mu kan phone line. Assalamu alaikum, wa ke kira, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Magana sunana Ibrahim Abubakar Shekul Fara daga nan cikin garin Kano.
To Malam Ibrahim, fata alheri, duniya na sauraron kan Kibla FM. Go ahead, yi magana.
Malam Fuad, Allah ya saka da alkhairi, kuma na ji daɗin wannan program da kai. Sakamakon wasu abubuwa da suka ɗan faru, to alhamdulillah, duk wanda yake neman gaskiya, yake son mai adalci ne shi, in ya saurari program ɗinka na yau, to zai warke daga abin da ya faru. Saboda haka Allah ya saka maka da alkhairi.
Mun gode maka.
Ka fito da hakikanin abin da kake nufi, maganan ka na jiya da aka da kai program da kai na jiya, yau ka fito da hakikanin gaskiyan abin da kake nufi da wannan program. Abin da ya faru sun musamman yadda ka fassara ashabun naira ɗin nan da waye, ka fito duk ka faɗi abin da kake nufi, kuma duk mai son adalci zai fahimce ka, ya gane me kake nufi. To Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode maka.
Sannan kuma abu na biyu, muna kira ga magoya baya, dan Allah dan Annabi a dinga haƙuri kuma a daina yaɗa labarin da aka tabbatar bai inganta ba, saboda duk irin yaɗa labari wanda bai inganta shi yake jawo mana cece kuce tsakaninmu. Kaga ba daidai ba ne ka zo ka faɗi magana akan mutum ka tabbatar ba haka take ba, kaga ba daidai ba ne. To saboda haka da Allah da Annabi ina kira ga magoya baya, musamman ƴan uwana ƴan Ashabul Kahfi, dan Allah dan Annabi mu daina yaɗa abin da muka san ba haka yake ba. Mu dinga bari, tunda muna da jagoranci, muna da shugabanni, an kama jagoran mu, amma akwai wanda suke jagorantar mu a yanzu. Me yasa ba za mu dinga bibiyar suna ba mu abin da labari yadda yake, mu dinga faɗa yadda yake ba, sai kawai mu dinga faɗa sarra mu? Kowa kawai da ya zo abu ya zo mai are, ko da kuskure ne sai ya faɗa, ko da zai jawo tafiyar matsala, ko da zai jawo jagoran mu matsala, shi ba ruwansa kawai. Kuma da yawa matsalar da muke samu yan Ashabul Kahfi, wai shi wani dan Ashabul Kahfi ne, amma in dai shi ba shi ta hanyar shi alheri ya zo ba, to saboda haka ko da zai zama matafiya alheri shi a'a ba za a yi ba, saboda shi ba ta hanyar shi abin ya zo ba, dole sai in ta hanyar ya zo sannan za a yi. Wannan kaga ai ba adalci ba.
Sam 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 sam.
Ka gani haka yawancin wasu mu haka suke, dole sai in su suka zo da abu sannan wai dole shi a in dai ba su ko da alheri ne in ba su zo da shi to ko su ba za a yi ba.
Sam sam.
Sai sun ƙoƙari sun daƙile su zo su dinga faɗa ƙarya akan ka, sai kayi kaza, sai kayi kaza, bayan kuma sun san ba kai ba, sun san ba halinka ba ne. To gaskiya ne da ka faɗa fa, wannan magana naka gaskiya ne, akwai mutanen da gaskiya fi sabilillahi munafukai ne. Wallahi. Kuma kowa ya san da wannan. To fatan mu dai Allah ya ganar da kowa, kuma Allah ya shiryar da wanda ake cewa munafukan da Allah ya shirya su gane su daina su yi dan Allah.
Amin amin.
Wannan shine gudunmawa na, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun gode dan wa Malam Ibrahim da ya kira daga Kano, Nigeria. Next caller, salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Malam Fuad, barka da
Barka ka dai. Ya suna?
Aiki, barka da ƙoƙari. Hello.
Na muna ji.
Kana magana da Aminu Alƙadiri, kana magana da Aminu Alƙadiri daga nan Azare, ƙaramar hukumar Bauchi.
To fata alheri.
Garkuwan Ashabul Kahfi.
Mun gode, duniya na sauraron ka. Na'am.
Masha Allah. Wato
Oh, networking dan wannan bai da kyau, ya sake kira. Ya sake kira, ga wani kira on the line. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na gajiya.
Barka da wannan lokaci.
Riga ka dai, wa ke kira?
Alhamdulillah, suna na da shi kira da nan Kano, Najeriya.
Kano, Nigeria. Go ahead dan wa, duniya na sauraron ka.
Kuma Allah ya saka da alkhairi da dukkanin abubuwan da kake fitowa al'umma da shi, kamar da dan uwa da ya sauka yanzu ya yi magana ta gaskiya, domin ni ma gudunmawa da zan bayar akan abubuwan da wasu daga cikin abubuwan da suke gaskiya da baya dacewa a cikin wannan tafiya ta Ashabul Kahfi. To kuma dukkanin bayanai ya yi su gabaki ɗaya, mun yi maka fata alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi da kafa.
Thank you so much. Mun gode maka dan wa, Allah saka da alkhairi. Za mu duka another caller right away. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Yawwa Malam Fuad, Aminu Alkadiri ne dawo.
To bismillah dan wa.
Yawwa, wato gaskiya yan uwanmu na Ashabul Kahfi, musamman Kanawa, sun ba mu mamaki. Wasu daga cikinsu yanzu a ce wannan hali da ake ciki, zargin da ake musu kenan, suna so a ce ya tabbata kenan na cewar duk yanda Bakano yake, in dai akan kuɗi ne komai zai iya yin. To magana ta gaskiya ya
Na'am. Oh, networking dan wa. Subhanallah. Eh, dan wana su yi magana ma networking shi na bashi matsala. A mun doki kira guda uku. A shi yasa inda ya kasance cikin ukun nan ya karkare maganin shi. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan ku access resources, Akwai kuma nambobin da ake ɗauka aiki dan kana da wani contribution, ka zo ka faɗi yanzu nan. Yasa yawan saurin yadda yana cause ma mutum pain down the road. Yana cause ma mutum pain down the road. Domin so da yawa, duba, akwai wani na nan zai zo kusa da kai, ya ci ka bashi, ka tausaya mishi, ka samani ka yarda da shi, amma ya zalunce ka. Balle yanzu zamanin social media, sai ga mai shi na takama wai ya taba recording fira ka da shi ya riƙa. Amma in ba ka san wannan abu, ka samani kan masoyinka ne ko wani abu ne. That's the shi ne wannan abin. Shi yasa wanda suka ce wani ya daɗe da wani shekaru kaza kaza kaza, sai ba shi ba ne. Aikin da ke gaban kan nan shi za ka yi ka prove wannan abin nan. Kage da sharrin da aka yi nan, shi za ka yi ƙoƙari a kifar da wannan kage da sharrin nan, mutane su gane gaskiya. To ka nuna kaman you're good. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Wadi.
Na gajiya dan wa.
An yini lafiya?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah. Na ga ana da zama lokacin da yake tattaunawa.
Ya sunanka?
Muhammad ne nake magana.
Daga ina?
Daga Borno State.
Borno State. To Muhammad, mun gode maka ƙwarai. Ka saurara shirin nan ka gane abin da ake cikin, ka kira. Sauran kira guda biyu da za mu ɗauka. Salamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam. Aminu ne ya sake dawowa.
To, Malam Kabiru, yi magana.
Yawwa, wato na ce Kanawa sun ba mu kunya, abin da ake zargin su ya tabbata. Yanzu a ce mutumin da yake kiran ka zuwa ga Allah, a ce dan ya shiga wani hali, a ce kai ne za a haɗa baki da kai a ce ana zaluntar sa. Wannan ba hikima ba ne kuma ba dabara ba ne ba. Dan haka ni nasiyar da nake so na musu ya kamata su hankalta, su gane gaskiya, su dawo su gyara. Duba wanda za mu kyamata a wannan tafiyar, amma dai su mai da hankalinsu su dawo su gyara. Kuma wannan abu da kake ta haskawa musu suke ji ɗin nan, Ubangiji Allah ya sa su ji da kunne na basira kuma su gyara, a samu ci gaba a cikin wannan al'amari. Allah ya kai mu ga nasara.
Amin. Mun gode maka. Allah ya saka da alheri. Yanzu sauran final call, kira ta ƙarshe da za mu ɗauka sannan mu kulle phone lines nan. Yasa mun doki one final call. Muka doki wannan kiran nan, mun kulle phone lines nan. Na ce magana ya yi clear kuma ya yi direct. Kuma definitely an samu wanda yake sun disagree, wanda yake kuma fahimtar su ya sha bamban. It's all right. Amma ya zamana kai adalci, that's it. Kai dai kai adalci. Abin da ake so shine an accuse innocent person. Shine wannan innocent person nan ya samu justice. Shine maganan nan duka, shine abin. Amma wani kai ne kafi gwanintan Larabci, kai ne kafi gwanintan dogon hula, kai ne ga a duka. Inda dogon hulan ka nan ya taimaka bawan Allah ne ya fito cikin inda aka ja ka shi kurkukun nan, to ka sa dogon hulan nan. Amma dai wato bai da amfani, to cire ka yar, ka yi abin da ke da amfani. Ka cire dogon hulan ka yar. In ka riƙa wani dogon tasba da kake gan kamar ya taimaka ne, to ka yi amfani da shi, ka yi zikirori da shi ya taimaka. In dai ka riƙa ne domin ka yi gwaninta da shi ne, bai taimakawa. Don wa samu wani guntun tasba ka riƙa, amma ka yi abin da zai taimaka. Shi ne abin da ya kamata. Amma kamar yadda wani bawan Allah ya faɗi, haka nan ne. Wasu na nan suna neman tabe ni fau. A ce wani kaza ya kanka ya bi, shi yasa ya dace. In ya bi kan wani bai dace ba, a ka buge. Kamar misali wani ce oh ya ka yana da wani ra'ayi kaza mai kaza. Wasu na nan an ba su suka kawo ra'ayin nan gaskiya sun buge abin nan, ko alkhairi ne da zai taimaka na samun adalci sun buge. Amma sun sa alkhairi ne. Amma yana fata da wannan tunanin guda-gudan nan ya zama da shi ya faɗi. Inda shi ya yi tunanin shi ya kawo ne, to ya dace shi ye a dan wanga kana ƙoƙari, kana da zurfin tunani, kai kana kai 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 aiki kai kaza duka. Inda ya taimaka a yi adalci, bawan Allah A mishi adalci dan ka ta inda kai zai ta tura kuɗi aljihunka, kana ta tura nama cikin cikinka, to kana ci da wannan shanin ne bai dace ba. Da yawa kuma abin da suke yi kenan. So wannan mutanen nan, Ashabul Naira da Ashabul Cash, sunan da na ba su kenan. Dole ne mu bambanta, dole ne a bambanta shi na abin nan. In ba ka yi haka ba, ka sa duka su ciki wannan abin, ba ka yi wanga ba. Da kowane ɓangare za ka same su haka nan. Wannan lakani nan definitely ya kamata ya shiga, ya apply, kuma yana nan. Ina sai kan bakana, ina sai kai, domin ba wanda ya yi prove otherwise. In ka zo ka prove otherwise, kamar a babu wannan masu ci da su wannan situation Sheikh Dr. Abdul Jabbar ga, in ka zo ka prove wannan, she mu ce a ka faɗi wa ba kai ka karya ta wanga abin don kusan ana yi kudade da dama da ya kamata yana help wannan innocent soul, yana shiga cikin aljihun wasu shakiyai, ana ci da shi. Ya sa da sun ji an ce su ne Ashabul Naira na, she su damu, she su yi zafi. Ya ce su ne Ashabul Naira, Ashabul Cash. Ina sai kan bakana, Ashabul Naira da Ashabul Cash su ji tsoron Allah su bari. Sunana Fuadu Umar. Duk wanda yake kaji wannan shiri, ina ce regardless of yanda tunanin yake, na tabbatar ka ji gaskiya kamar da muke faɗi all the time. Kibla FM nan mun ta faɗi muku gaskiya, mu aje maka magana nan kuma plain, ka yi tunanin shi, ka processing shi. In ka come out with another conclusion, hey, it's all right. At least ka kuma kana da naka ra'ayi. Agree to disagree shi ne maganan nan. Inda tunanin duka ya ɗaya kuma yi abin ya bata ma kenan, don kowa ya shiga daji. Shi yasa ya kamata in ya ka sha bamban kuma a auna nakan nan da maganan da wancan kuma faɗi, wanda ke da kyau sha apply. Until the next presentation, website mu shine www.kiblafm.com. Suna na Fuad Umar, na ce muku salam.